Wakilci wani muhimmin abu ne mai nauyin gaske wanda yake buƙatar jajirtaccen mutum mai gaskiya da riƙon amana. Lura da waɗannan dalilai ne tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya baiwa gwarzo Sadaukin Basakkwace Faruku Malam Yabo Yariman Yabo ambasadon Najeriya a ƙasar Jordan domin lura da muradu da buƙatocin 'yan Najeriya mazauna wannan ƙasa domin gyara kyakkyawar dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu, wato Najeriya da ƙasar Jordan. Kasancewa Faruku Malam Yabo ƙwararre gwanin iya hudayya a tsakanin ƙasa da ƙasa. Wani muhimmin abin da jama'ar jihar Sihi kansa ba za su taɓa mantawa da shi, yadda ambasado Yariman Yabo ya samu tallafa marasa lafiya a ƙasar Jordan, aka ɗauke su zuwa ƙasar Jordan aka yi musu aiki kyauta. Jama'a, ku yi mini alƙalanci don Allah, da a ce Faruku Malam Yabo ne ya kasance a matsayin gwamnan jihar Sokoto, me kuke zato ya samarwa jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya a ƙasashen waje? Ina jama'a jihar Sokoto, maza da mata, dattawa da matasa, birni da karkara, ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Mu zaɓi Faruk Malam Yabo a matsayin gwamnan jihar Sokoto.
2027, domin jihar Sokoto ta sami kanta a cikin halin kakanikayi a hannun 'yan bani ne iya, ba ga 'yan kasuwa ba ko 'yan siyasa ko ma'aikatan. Ku sani ambasado Faruku Malam Yabo na da ƙwarewar gaske a fannonin tattalin arziki da halin zamantakewar al'umma, inda zai toto jihar Sokoto a wannan hali na ƙunci da hauhawar fatara da talauci a jihar Sokoto. Domin Faruku Malam Yabo ya sani an san shi musamman a ƙasashen waje, wanda in ya sami nasarar zama gwamnan jihar Sokoto zai gayyato kamfanoni daga ƙasashen ƙetare domin su zuba jari a fannoni daban-daban tare da buɗe wajejen kasuwanci a jihar Sokoto. Kan ababen da muke da su da suka hada da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa waɗanda za a riƙa tonowa da zinari, azurfa, diamond, ƙarfin uranium, uwa uba da ɗanyen man fetur, domin a kori fatara da talauci daga wannan jiha. Faruku Malam Yabo zai bunƙasa noma da manoma, kiwo da makiyaya ta hanyar haɗa manoma da bankunan bada ramce tare da kamfanonin da za su riƙa sayan kayan da suke nomawa kai tsaye, musamman da suka haɗa da tumatur, tarugu, tattasai, albasa da tafarnuwa da sauran ire-iren su, waɗanda za a sarrafa su zuwa na zamani a cikin kyakkyawan tanadi domin a ɗauka zuwa waɗansu ƙasashe. Ambassador Faruku Malam Yabo ya shirya tsab idan ya zama gwamnan jihar Sokoto zai tallafa wa masu manya da ƙananan sana'o'i. Dama ya zo da manufar gina kasuwanci da 'yan kasuwa a jihar Sokoto. Tsaro wani muhimmin abu ne da ke da nauyin gaske wanda ke buƙatar a bashi muhimmanci. To Faruku Malam Yabo ya yi kyakkyawan tsari akan wannan fanni, domin idan ya zama gwamnan jihar Sokoto zai gayyato ƙwararru daga ƙasar waje domin su samar da na'urori na zamani masu hange daga nesa don tallafa wa hukumomin tsaro da raya ƙungiyoyin 'yan sa kai waɗanda ke yi da gaske, waɗanda ba su da hannu ko alaƙa da masu aikata manya da ƙananan laifuka a cikin al'umma. Jama'a jihar Sokoto suna da matuƙar buƙatar zuwan ambassador Faruku Malam Yabo a matsayin gwamnan jihar Sokoto domin ya saita jihar akan tafarkin ci gaba da bunƙasuwar kasuwanci da noma da kiwo don samun kwanciyar hankali da wadata a jihar. 'Yan uwa Sokotawan Shehu, ku sani, na sani, kun sani, Sokoto ta zama abin ban tausayi. Komai ya damuke, komai ya tankware, duk mai ci abinci sau uku a rana 'yan kalilan ne. Kan rashin ƙwarewar jagororin da ke mulkin jihar Sokoto da ke alƙawarin da babu cikawa ya, domin mai alƙawari da cikawa suke matuƙar buƙata, wanda duniya ta shi shaide shi haka.
Ƙarshen rahoton kenan. Umar Bandi Ƙofar Kware, Hausa Bakwai TV.